Jama'a, zan yi magana akan wannan bidiyon da na ga yana ta trending, kuma sai na ga sauran abokananmu da 'yan uwanmu suna ta tsine wannan matar, suna ta zaginta. Wallahi na yi mamakin haka. Wallahi ni ban ga laifin wannan matar ba. Kuma bai kamata kai ka zo ka ce za ka zagi wannan.
Wallahi babu ƙarya. Abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma kai kanka wallahi ka san gaskiya ne. Sai dai kawai in ka ƙi faɗan gaskiya. In har ba gaskiya ba ne, ka tsaya a ƙasarka ka nemi kuɗi, ka daina fita wata ƙasar. In har abin da matan nan ta faɗa ba gaskiya ba ne, dan Allah dan Annabi mutum ya dawo ƙasarsa ya zauna, wallahi ba zai iya wata 3 ba. Wallahi in dai ba kyakkyawan shiri ne da shi ba, wallahi ba zai iya wata 3 ba. Saboda haka wannan matan gaskiya ta faɗa, kuma bai kamata a ɗaura mata laifi ba. Mu dinga ɗaura wa shugabanninmu laifi a kullum. Duk abin da za ka gani a wata ƙasa, duk abin da za ka gani a wata ƙasa, in dai za ka kwatanta shi a kan tsarin mulkin wannan ƙasar da ka je ka tarar ko kuma tsaro, za ka tabbatar da cewa akwai sauran gyara a ƙasarka. Shi yasa a kullum muke kira a gyara, a gyara, a duba, a gani. Wannan shine amfanin yawon duniya. Amma yanzu an zo an yi ta tsine mata, ana ta zagin ta, ƙarya ne, gaskiya ne? In gaskiya ne, ka zauna mana a ƙasarka, ko kuma ka je garinku mana, ko kuma ka je ka gwada irin ƙafafar da kake da shi a garinku, ka gwada wadda ka fito 'yan gudun hijiran nan. Ya kamata mu da muka fito ƙasashen Larabawan nan, idan za mu yi kira, mu yi kira akan cewa a yi adalci kamar yadda suke da adalci. Ƙasashen Larabawan nan ba wani arziki suka fi mu ba, wasu daga cikinsu, kamar musamman ita inda wannan take ciki, ba arziki suka fi mu ba, ba komai ba. Amma saboda tausayin talaka da adalci da kuma tsaro da kuma doka da kuma yadda mutum zai iya rayuwa a cikin sauƙi, ga shi nan, ga shi nan kai kanka kana zuwa in ka ga tsarin ka san cewa abin ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa muke ta tururuwa, mu ne a Libya, mu ne a Algeria, mu ne a Morocco, mu ne a Masar, mu ne a Sudan. Duka me yake jawowa? Duk rashin adalci a cikin ƙasa ne. Shi yasa ake bin mu ta ko ta ina, ake kama mu, ake wulaƙantar da mu, kuma shugabannin namu suna gani, amma kuma duk da an kama mu, an wulaƙantar da mu, an dawo da mu, haka za mu ɗiba mu koma mu gudu, mu koma da gudu ƙasashensu. To don girman Allah, mu da za a zo a kama mu, a ɗaure mu, a wulaƙantar da mu kamar tumaki, a maida mu ƙasashenmu, amma saboda zunzurutun babu tsaro ko kuma in ce babu adalci. Arziki a ce yau a kula da kai, a kula da ƙasarka, a baka kulawa, a kawo maka aikin yi, to a sannan ne za ka tabbatar da cewa gwamnatinka tana son ka. Amma ni ban ga laifin wannan matar ba. Yanzu gashi a cikin 'yan kwanakin nan an je an kama a Algeria, an kama sama da wajen mutum 11,000, an zo da su Asmata na yankin Arlit, an zubar da su. Kuma daga 'yan Nijar ɗin sai 'yan Najeriya, sai 'yan Burkina Faso da kuma Mali da kuma Cameroon. Duka dai mu ne 'yan baƙaƙen. To ya kamata a ce idan muka fita yawon duniya, ya kamata mu yi kira. Wannan kiran da kuma nuna wa mutane irin mulkin da ake a wannan gurin, shi zai sa a samu shugabanni ko kuma a samu matasa su tashi su kawo canji fiye da yadda ake tunani. Amma ba wai kawai mata don ta faɗi gaskiya ba a fito a yi ta zagin ta, a yi ta tsine mata. Ai gaskiya ta faɗa. Da akwai, da ba za ta faɗa ba. Kuma kai kanka ka san da cewa wallahi gaskiya ne. Kai kanka ka riga ka sani abin da ta faɗa wallahi gaskiya ne. Wallahi dan in ba gaskiya ba ne ba za ka tsallake ka bar ƙasar ku ba. Ya kamata mu yi kira. Shi yasa yanzu muke ta rububin cewa ya kamata mu kawo canji a Afirka mu. Musamman ma ku bar taku 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina Faso. Ai ku kun ɗauko hanya ai. Tunda aka ce yau shugabanninku ta ku suke yi. Duk da dai kwanan nan suka zo. Musamman Burkina Faso, musamman Burkina ɗin nan, shugaban ƙasar Burkina nan, shi yasa ake ta nema a ga an kashe shi, an wulaƙantar da shi. Saboda irin wannan tsarin da ya ɗauko na ƙasarsa, na taimakawa ɗalibai, na fito da aikin yi, na ba mutane salary, irin shi ne wanda idan aka samu shekara 5, shekara 2, wallahi kai da kanka idan an ce je ka Algeria za ka ce wace ce Algeria, in an ce je ka Libi za ka ce wace ce Libi. Ku da kanku za ku iya yi wa kai, ba ma na yankin Larabawan ba, na Turai ma sai kun ce ku dawo. Shi yasa America da ita Faransa suke ta yunƙurin kashe shi saboda irin zaluntar da suka yi wa Afirka. Sun tsara abin da ba inda za mu je mu ji daɗin rayuwa, dole sai mun yi gudun hijira saboda su suka sa abin. Amma yanzu wannan matar ta zo, na farko kai ba ruwan kirki ne a garinka ba. Rijiya ma ta ɗauro sai an jawo da jaki, ga kuma noma, noman ma ba na kirki kake yi ba. Abu dai na wahala, komai ya ƙare mana a Afirka mu. Komai ya ƙare mana a Afirka mu. Duk inda aka ce za ka yi yawo ƙasashen Larabawa nan, za ka dinga ganin masu baran nan. Eh, za ka yi ba ma ƙasashen Larabawa, fara tun daga ƙasar Chad ka gani, ka je Sudan ka gani, ka je Masar ka gani, ka je Libya, ka je Algeria, ka je su Morocco.
Dama dama Morocco ne ma suke ɗan kama, ba sa bari a yi da kyau. Eh, kuma su kansu sun faɗi abin da yake kansu ne. Saboda haka kira da uzuri ya kamata mu yi. Ba wai mu dinga fitowa don mun ga wani yayi wani abu mu dinga tsine masa ba, mu dinga ganin ba haka ba ne. Hakan kamar mun so kanmu ne, kamar ba ma son kanmu ne. Amma mu yi kira a kwatanta a gane yau da gobe, yau da gobe su shugabannin za su san cewa fa ga fa wa'annan sun tafi sun ga abin da ba su gani ba, kuma suna wayarwa na gida hankali kai, kuma na gida yanzu sun ɗauko hanya, sai canji ya zo ba dan ana so ba. Amma ba a zo a yi ta sa ta gaba a yi ta zagin ta ba. Babu wannan, wannan matar gaskiya ta faɗa. Inda zai nuna maka gaskiya, kama mu ake amma komawa muke yi. Kama mu ake ana wulaƙantar da mu, ana bin mu gidajen mu, ana komai da mu, mu zo mu dinga laƙawa safara mu bai taimake mu ba, waye ɗin mu bai yi mana komai ba, gashi nan ana kama mu, dukkan me yake jawo? Ai abun kunya ne ma ka je neman kuɗi a dinga bin ka ana kama ka kana gudu. Wannan ya nuna ƙasar ka ma bata damu da kai ba. Dan da ƙasar ka ta damu da kai za ta tsare ka ne ta baka aiki ta kula da kai. Amma ga baki ɗaya mun zo mun ɗauki abin da ba shi ba ne. Mu yi amfani da yawon duniyar mu.